Me topic namu? Atom. A cikin chemistry za mu yi magana akan atom. Menene atom? Wani abu ne wanda muke gani kamar haka. Yadda yake nan shi ne yana da ɓangare biyu in mun duba. Muna da ɗigon tsakiya mai suna nucleus, sannan muna da na gefe ko kuma abun da ya zagaye shi mai suna shell. Idan aka ce shell, ana magana kamar a ce ƙwai. So case da ya rufe ƙwai shi ne ake gaya mishi shell. Duk lokacin da aka ce shell, ana nufin kamar ɓawo. Muna da shell. To, abubuwa masu muhimmanci a cikin atom su ne kamar haka. Na farko akwai abin da ake ce mishi proton. Na biyu akwai abin da ake ce mishi electron, electron, electron. Na uku akwai abin da ake ce mishi neutron. Me muke ƙoƙari yi a nan ne shi ne, bayan wannan abun atom ne, yana da ɓangare biyu, akwai shell, akwai nucleus. So a cikin su waɗannan abubuwa muna da proton da kuma electron da kuma neutron. To, abun da ake da buƙata ka riƙe a nan shi ne, a ina ne proton yake, a ina ne electron yake, a ina ne neutron ma yake? Kowanne dole ka san wane wuri yake. A cikin shell ɗin nan ko kuma a kan shell muna da electron. Wannan sunan shi electron. A nucleus nan muna da abu biyu. Na farko muna da abu biyu muka ce ba, so na farko muna da proton. Na uku, na farko, na biyu muna da neutron. Dole mu riƙe waɗannan abu guda biyu. So waɗannan duka a ina suke? Mun koyi cewa shi atom yana da abu biyu. Na farko akwai shell da kuma nucleus. Sai muka ce to bayan shell da nucleus ɗin nan, wani abu ne ake ce mishi nucleus da kuma wanda abun da ake ce mishi proton. Abubuwa ne waɗanda su suna matsayi kamar wani wuri ne a cikin atom. So wurin farko muna da shell, wuri na biyu muna da nucleus. So a cikin wurare biyun nan kowannensu yana ɗaukan wasu abubuwa ko kuma yana ɗaukan wasu ababe. Na farko a nucleus muna da yana ɗauke da wani abu da ake ce mishi proton da kuma neutron. Sannan a kan shell ɗin nan kuma akwai abun da ake ce mishi electron. Wannan dole mu riƙe wannan, kada mu manta. Zan iya tambaya in ce electron ana samun shi a cikin nucleus, yes or no? Kaga no. Proton ana samun shi a cikin nucleus, yes or no? Yes. Neutron ana samun shi a cikin nucleus, yes or no? Yes. To, mun fahimci wannan. Sai abu na gaba. Idan aka ce wannan abun electron ne, electron, bari mu ce electron. Electron yana da negative charge, negative charge, ma'ana wannan minus ne, negative charge. Negative charge, domin zai nuna maka negative charge sai in sa negative EV. Sai in zo kuma wurin proton. Proton shi kuma yana da positive. EV.
Electron minus ko kuma negative charge, shi kuma proton yana da positive charge. To amma mene ne ma charge ɗin? Me ake nufi da charge? Charge ana magana ne akan, idan aka ce charge ana magana ne akan polarity ko kuma electric current ko kuma types of electric current da wani abu yake da shi. Muna da positive da kuma negative. Kamar misali in ka dubi batir, batir yana da positive terminal da kuma negative terminal. So a electron abun da za ka samu shi ne za ka riƙa samun abun da yake negative. A proton za ka samu abun da yake positive. Waɗannan su ne abu masu muhimmancin da ya kamata mu riƙe. Charge ana nufin abu ya zama yana ɗauke da electric charge, ma'ana abun da yake da polarity negative da kuma positive, ko kuma mu ce abun da yake da voltage. To electron yana ɗauke da negative charge, proton yana ɗauke da positive charge. Sai abu na gaba shi ne neutron, bari mu rubuta shi da baƙi. Neutron shi bai da charge ɗin komai, ma'ana shi bai da negative ko positive, sai mu ce null. Ma'ana bai da positive ko negative. Yanzu in mun haɗa waɗannan abubuwan da muka koya gaba ɗaya mun gane atom, a tsakiyan atom a nan muna da nucleus, muna da shell. A nucleus muna da positive charge, a shell muna da negative charge. Zan bar mu da assignment. Abun da ya bambanta atom na hydrogen da atom na helium shi ne, atom na hydrogen kamar haka, yana da a nucleus nashi yana da proton guda ɗaya ne. Muka ce proton positive charge ne, so mu ce positive charge. A waje kuma electron negative charge ne, bari mu sa E negative. Yana da electron guda ɗaya, proton guda ɗaya. Shi ya sa ya zama hydrogen. Shi kuma helium yana da shell shi ma kamar na hydrogen, yana da kuma nucleus kamar na hydrogen, sai dai shi proton nashi a nan guda biyu ne. Sannan electron kuma a nan bari mu ce E yana da guda biyu. Misali electron a nan akwai ɗaya, a nan ma akwai ɗaya. To in har ka gane da na yi, za ka gane ashe shi kuma helium, oh sorry, mun yi helium sai lithium. Wannan okay, wannan shi ne ya zama helium He. Sai kuma lithium shi ne Li. Shi kuma yana da irin yadda hydrogen yake, kasancewa yana da guda uku, a nan akwai proton shi ma guda uku, nan proton ɗaya, nan biyu, nan uku. Sannan yana da electron a nan guda ɗaya, E a nan, nan ɗaya, sannan yana da E a nan, nan ma ɗaya. Sannan yana da ƙarin wata shell, a shell ɗin akwai electron guda ɗaya. Electron guda uku, ka ga muna da ɗaya, biyu, uku. Waɗannan su ne suka haɗu suka zama lithium. To yanzu idan za ka je gaba, misali beryllium, kawai za ka ƙara wani electron a nan, sai ka sa electron guda takwas a nan. Yanzu mun riga mun sa ɗaya, sai ka ƙara ya zama takwas. In ka sa ya zama takwas, a ina za ka tsaya? Ma'ana yanzu lithium ne ya bamu wannan, beryllium kuma in ka sa, misali ka ja zai ɗauki guda biyu na wajen. In ka zana, ka zana, boron zai ɗauki guda uku a nan. Bayan nan tsakiya.
Yana ɗauke da electron guda biyu. Ma'ana nan ne nucleus, nan ne nucleus, nan ne shell na farko, wannan shell na biyu. In za ka iya ka rubuta mana yadda na rubuta wannan, ko kuma in ce yadda na yi hydrogen a nan, na yi helium a nan, kai kuma ka ƙarasa mana daga lithium, ka zo beryllium, boron, haka har ka iso calcium. Wannan shi ne assignment namu a gare ka. Idan ka gama, sai ka rubuta, ka ɗau hotonsu. Mun gode. Da nan za mu kawo ƙarshen wannan darasi, sai mu sake haɗuwa a wasu darussa na gaba. Idan ka ji daɗin wannan lesson, ka yi mana liking, sharing, commenting da ba sharing. Mun gode sosai, sai mu haɗu a wani darussa.